Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ganyen gwaiba yana maganin ciwon olsa. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Maganin ciwon olsa, wanda yake fama da ciwon olsa wanda ake kira da gyambon ciki, olsa mai riƙe baya, olsa mai yawan sa jin yunwa, olsa mai yawan sawa a yi zawo, olsa mai yawan sa saurin fishi, olsa mai yawan sa mutum yin amai har a ga jini ya fito, olsa mai yawan saka zafin ƙirji, olsa mai yawan kumbura ciki da sa ciwon kai. Sai a samu ganyen gwaiba guda 10, a samu ruwa mai tsafta a wanke sosai, sai a samu tukunya mai kyau a zuba ruwa kamar lita 1, a ɗora a wuta, a zuba ganyen gwaiban a ciki tare da ruwan lita 1n, su haɗu sosai har sai ruwan ya canja kala ya koma kalan ganyen, sannan sai a sauke a tace. Sai a samu ƙaramin kofi a dinga shan kofi ɗaya sau 3 a rana. Wannan maganin yana kau da matsalar olsa da yardar Allah. Mai fama da ciwon olsa ya jarraba zai ji sauƙi insha Allahu. Haka mace mai ciki za ta iya shan maganin, yana taimakawa gurin samun lafiyar yaro da sauƙin haihuwa. Masu fama da matsalar ciwon suga, a samu ganyen gwaiba da ɗan yawa a wanke a tafasa, sannan sai a tace, a dinga yawan shansa, yana saukar da shuga, idan an dage yana kashe ciwon sugan ma gabaki ɗaya.